Alaikum fi dini min harajin millata abikum Ibrahim. Wace fadakarwa za a yi game da mata da suke sa matsatsun kaya da suke matsi jikinsu su bayyana al'auransu, musamman a manyan makarantu na game da sakandare kamar jami'a da sauransu? Fadakarwar da zan yi musu a taƙaice, abin da ya tabbata cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam, yake cewa sayakunu fi akhir zamani nisa'un kasiyatun ariyat. A ƙarshen zamani za a samu waɗansu mata suna yawo ga tufafi a jikinsu amma a tsirara suke. Ibn Abdul Barr wajen fassara wannan hadisi ya ce tufafin nasu bai rufe al'aurarsu ba. To dukan tufafi kuwa yakan zanto ya cika sharaɗi na hijabi in ya zanto wadatacce, ta ya rufe ko ina a jikinki in banda tafin hannu da kewayen fuska. Duk wanda zira'in hannunta yake waje, gashin kanta yake waje, wuyanta yake waje, ƙaurinta ke waje, ma'ana a tsirara suke tafiya kenan, ta suna cikin kasiyatun ariyat. Ha kuma idan tufafi ya matse jiki ta yadda yana nuna dukkan wani wuri da ke da tudu a jikin ya mace, tana cikin kasiyatun ariyat. Ga ta tufafi amma tsirara suke, dan ƙara miki kyau yake ya fito da ke ya sa a rinka kallon ki. Ha kuma idan tufafin ya zanto yadin da aka yi shi ba mai gaman mai saka ba ne, mai shara-shara ne, ta yadda ga yadin amma kana ganin abin da ke ciki, tana cikin kasiyatun ariyat. Ha kuma idan mace ta sanya turare ko mai shafawa mai kanshi, wannan kayan an tsine mata har zuwa lokacin da za ta dawo gida. Haka manzo Allah bai na cikin hadisi. Su waɗannan kasiyatun ariyatun din, sai manzo Allah ya ce il'anuhunna fa innahunna mal'unatu, ku tsine musu domin su din tsinannu ne. Kai, aikin ba ƙarfi ba ne ba. Sai kuma ya ce wallahi la yajidna rihal janna, ya ce wallahi ko kamshin aljanna ba za su ji ba. Wa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza, tare da cewa kamshin aljanna ana jin shi tun daga.